Kiyaye ku daga wahalar musiba, tsananin musiba, ko kuma riskar taɓewa, taɓewa ta riski bawa, da kuma mummunan kaddara, abin da aka kaddara wa bawa wanda bawa ba zai ji daɗi ba, da dariyar ƙetar abokan gaba.
ودرك الشقاء وسوء القدر وشماتة
Shi yasa koyaushe bawa ya ringa faɗa Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qara'i wa shabatatil a'da'i.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وفي رواية
A wata ruwaya Sufyanu ya ce, wato Sufyanu ibn Uyaynata wanda shine ya ruwaito hadisin, ya ruwaito tsakaninsa da Abu Huraira a hadisin akwai mutum biyu.
أشك.
Ina kokwanton ko na ƙara ɗaya daga ciki, ko na ƙara ɗaya a ciki, amma na rasa wacce ce na ƙara.
وعنه.
Ya wato akwai ruwaya wadda yake aka ruwaito cewa banda washe matatil a'da'i din. Babu cewa washe matatil a'da'i a ainihin lafazin na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wa anhu, an karɓo dai daga Abi Huraira ya ce
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana cewa
اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري.
ya Ubangiji, ina roƙonka ka gyara min addini na, ya zama addini na bisa daidai nake, wanda shi ne matattaran lamarina. Duk matattara ta lamarin bawa addini, matuƙar bawa ya kula da addini to ai ya zo da abin da yake shine kan gaba a tafiya. Wanda in dai akwai shi to komai ma zai iya samuwa, amma in babu shi to an rasa komai. To in ba addini ai ba komai. Iza dinu lam yakamul fala kanat duniya. Ne zama addini bai samu cika ba to me amfanin duniyar ma gaba ɗaya? Ita duniyar an zo ta ne don a addinin.
وأصلح لي دنياي.
Ka gyara min duniya ta wadda a cikinta ne nake rayuwa. Ka gyara min duniya ta wadda a cikinta ne nake rayuwa. Shi yasa addini ya zo da cewa musulmi ya tsaya ya gyara duniyar, ya roƙi Allah, Allah ya gyara masa duniyar. Ba wai ya ce a'a to shi duniyar ma mecece ba, ya ƙyale ta, saboda idan a ina zai rayu ba duniyar ba, ta yiwu duniyar ta kubuce haka din ya iya sabauta kubucewar addini ma. Akan samu da yawa kubucewar duniyar ya sabauta kubucewar addini. Shi yasa yanda aka faɗa ta gifi ma a taikan Allahu dara lahirata wala tamsa nasibaka minad dunya. Wa aslih li ahirati, ka gyara min lahirata wadda gare ta ne zan koma.
واجعل الحياة
Ka sanya rayuwata ta zamo sababin ƙaruwa gare ni a duk wani alheri. Ya zamo a rayuwata to ƙara alheri nake, ba kawai wai ina nan ba ne dai a rayan amma ba abin da nake ƙarawa. Ya zama bawa kullum akwai alherin da yake ƙarawa da na duniya da na lahira gaba ɗaya.
واجعل الموت راحة لي من
Ka sanya mutuwa ta zama hutu ce gare ni daga dukkan sharri, ya zama mutuwa sababin hutawa ta ce daga duk wani sharri. Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي
An karɓi daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال قال لي رسول
Sayyidina Ali ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni,
اللهم اهدني.
ce ne ya Ubangiji ka shiryar da ni ka katartar da ni, in zamo da abin da nake ina yin sa bisa daidai, bisa katarta.
وفي رواية اللهم
Wata ruwaya, ya Ubangiji hakika ni ina roƙonka ka shiryar da ni kuma ka katartar da ni, ina roƙonka shirya da katarta.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أنس رضي الله عنه
An karɓo daga Anas ibn Malik Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ya Ubangiji hakika ni ina neman ka tsare ni daga gajiyawa ko kasala ko tsoro ko in tsufanta in zamo na ina kasa yin komai sai yanda aka yi da ni, sai dai a ɗauko mutum a shan yashi a mai da shi.
قال اللهم
Ina roƙonka Ubangiji ka kiyaye ni daga irin wannan, ka kiyaye ni kuma daga rowa.
وأعوذ بك من عذاب القبر.
Ina neman ka kiyaye ni daga azabar kabari.
وأعوذ بك
Ina neman ka kiyaye ni daga fitinar rayuwa da ta mutuwa, jarraba da bayi kan game da ita a halin rayuwa da wadda suke gamuwa da ita a yayin mutuwa. Ko dai ta rayuwar ita ce yayin fitar rai.
Wanda wasu bayan da yawa sai ya zama bawa ya cika ba bisa imani ba, kaga game da babbar fitina kenan. Fitinar mutuwa ko shine azabar kabari.
وفي رواية وغلاء الدين.
Na wata ruwaya Da daini da kuma nauyin bashi, bashi ya hau kaina ya dame ni ya zamo na rasa yadda zan yi.
وغلبة الرجال.
Da rinjayen mazaje a ce an fi ƙarfi na sai dai a sarrafa ni.
رواه مسلم.
Ga Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه.
Wasu malaman suka ce wannan hadisin ya ƙunshi neman tsari da Allah daga ɗaukaka ko alfarma wadda take mai yawa. Saboda galibin Allah ba bawa alfarma mai yawa, to kuma sai ya zamo tafiyar tasa ta fara komawa. Ko da shi kansa bai mai da ita hakan ba, mutane sai sun mayar haka. Mutum ya zamo ya isa a ko'ina. Ko'ina a komai zai ce a yi, a yi. To ba kasafai za a sami irin wannan ba, ya zama kuma an tsaya daidai. Saboda ko da wani abu ma aka wanda ba daidai ba, mutane sai su shiru saboda ganin wai matsayin mutum. Ai wani ba abin nan ba, sai a yi shiru. Yasa sai mutum ya zamo haka ɗin ta bayu galibi zuwa wata ɓanna, sai an samu ɓanna, ba kasafai haka ta samu ba a samu ɓanna ba. Haka nan kuma a ciki akwai neman tsari daga kaskanci wanda yake na wulaƙanci. Shi ma mutum ya zamo ya koma ba koman komai ba, bai ta komai, ba ta inda za a saurara masa. To shi ma abu da yawa sai ya zama yana ji yana gani wanda yake haƙƙinsa ne amma ya fi ƙarfinsa. Shi yasa dukkan wayannan guda biyun abubuwa ne wanda suke munana a rayuwa. Abubuwa ne wanda suke munana a rayuwa. Shi da aka kawo da la'idai na galbatin rijali ya nuna ne wato neman tsarin daga kaskanci. Shi kuma min fitnatil mahaya din ya ƙunshi neman tsari daga alfarmar wadda take ta yawa. Samun alfarma mai yawa. To
وعن أبي بكر
yan karɓo daga sayyidina Abi Bakar Siddiq, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أنه قال
Cewa shi ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulallah, ina so ka sanar da ni addu'a da zan ringa yin ta a cikin sallata.
لي دعاء.
Zan ringa yin addu'a nan a sallata.
قال:
Sai manzon Allah ya ce da shi, ka ce, ya Ubangiji, haƙiƙa ni na zalunci kaina zalunci mai yawa.
قل اللهم
A wata ruwayar kabiran mai girma, zalunci mai girma.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
Na san cewa ba wanda yake gafarta zunubai sai kai ya Ubangiji, kai kaɗai kai ne mai gafarta zunubai.
فاغفر لي مغفرة.
Kai min gafara, gafara daga wajenka, ka ji kaina.
وارحمني. إنك أنت الغفور.
Haƙiƙa ya Ubangiji kai ne mai yin gafara ga bayi, kai ne mai jin kai gare su. Wannan addu'a ce babba tunda waye tambaya a koya masa sai da na Abubakar wanda ya fi kowa matsayi wajen manzan Allah. Waye ya koya masa? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ka ga babban mutum yana kusa yana umartar na kusa da shi da abu, to ai kai da gaji sai kai maza ka ɗauke, ka kyankyame, ka kankame abin da ƙarfi, dan muhimmi ne. To
Daidai na za a faɗi ta cikin sallah.
a kamar in an gama tahiya an yi salati ga annabi, an gama tahiya an yi salati ga annabi sai a faɗe ta.
Na'am.
A cikin sujada ma tun da yake an faɗa cewa ai addu'a da duk abin da ake so, dan an sanya ta a cikin addu'o'in da ake a sujada shi ma yayi kyau, inda an faɗa wa amma du'a'u fad'u fihi bima shi'tum, da abin da duk kuke so fa iya addu'a. Don bawa ya ce shi wannan yake so yayi, ai ya zaɓi abu mai kyau, dan yayi ta cikin sujadar yayi kyau ƙwarai.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
في رواية
Haka nan Tirmidhi ya ruwaito shi da Nasa'i da Ibn Majah. A wata ruwayar ka sanya wato a cikin ɗakina, a cikin gidana, wato koko shi sayyidina Abubakar ɗin ne ya ce, ya Rasulallah, ina son addu'ar da zan ringa yi a gidana.
في بيتي.
Sai manzon Allah ya faɗa masa wannan. Wato ashe kenan ita wannan addu'ar ba sai lalle a sallah ba ma.
Mutum ko a gidansa ne ya zauna ya tayinta, ya zauna ya tayinta kenan bisa wannan ruwayar wadda Muslim ne shi ya fidda ita.
وروي ظلما كثيرا.
A wata ruwayar zulman kasira, zalunci mai yawa, a wata ruwayar ko zulman kabira, wata ruwayar da ca mai aya uku, wata ruwayar da ba mai ɗa ɗaya.
وروي كبيرا. مثلثا. وباء وينبغي أن يجمع بينهما.
Shi Nawawi ya ce ya fi kyau a ringa tarawa tsakani, a ce Allahumma inni fa yuqalu, a ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran kabira. To haka wasu malaman suka zaɓa, amma wasu malaman suka ce a'a, ba haka ba ne yafi. Wani lokacin bawa ya zo da kasiran ɗin, wani lokacin ya zo da kabira. Amma mafi yawan malamai dai sun dace da shi Muhiddin Nawawi a nan wajen cewa a haɗa tsakanin nasu, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran kabira. To kuma tashi an Abi Musa radiyallahu anhu. A cewa mutum wani abu yana damunsa amma bai faɗa ba, kawai ya tashi yana roƙo, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ko da bai kawo cewa ga abin da ya dame ni ba, ai lisanul hali din yana nuna cewa ga fa abin da ya dame shi, ga abin da ya dame shi, shine lisanul hali. Abu wanda za a fahimta daga matsayi shi ake kira lisanul hali. Yana kan daidai amma kuma ya dawo ya taɓe, shine da rake shaƙa'i. To wannan fasali ne.
وأما رؤيته صلى الله عليه وسلم لربه.
Amma ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Ubangiji,
لا فاختلف السلف فيها.
to an samu bambanci fahimta tsakanin magabata a game da haka.
فأنكرته عائشة رضي الله عنها.
Sayyidatuna Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ga Ubangiji ba.
حدثنا أبو الحسين قراءة بن عبد الملك الحافظ بقراءة عليه قال حدثني أبي أبو عبد الله بن عتاب الفقيه قال حدثنا القاضي يونس بن عيسى حدثنا أبو الفرج بن
Suka ile.
حدثنا ثابت بن قاسم بن ثابت عن أبيه وجده قال حدثنا عبد الله بن علي حدثنا محمود بن آدم حدثنا وكيع عن ابن أبي خالد عن عامر عن مسروق عن
Amir ya karɓo daga Masruku cewa Masruku ya ce da Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ya uwar mummunai.
هل رأى محمد؟
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Ubangijinsa lokacin da aka yi Isra'i da shi?
فقال: لقد كف شعري
Sai ta ce, mimma qulta, haƙiƙa gashi na ya tashi saboda wannan maganar da ka faɗa, ai a ce an ga Allah ai abu ne mai girma.
ثلاث.
Abubuwa guda uku wanda ya faɗa masu ya faɗi maganar da ba gaskiya ba.
من حدثك بهن فقد كذب. من حدث
Wanda ya faɗa ma cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga Ubangiji ya faɗi maganar da ba gaskiya ba.
فقد كذب. ثم قرأت.
Sannan ta karanta la turikul absaru wa huwa yudrikul absara.
وذكر الحديث.
Ya to gannai ba sa kaiwa ga riskar Ubangiji, shi Ubangiji shi ke riskar masu ganna. Wa huwa latiful habir. Ya ambaci ragowar hadisin sauran abubuwan guda biyu.
وقال جماعة
Wasu jama'a daga cikin sahabbai daga da na baya sun tafi akan wannan maganar da aka ruwaito daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
هو المشهور عنه.
A ce haka ɗin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ga Ubangiji ba shine kaulin da ya fi shuhura, maganar da ta fi shuhura daga Abdullahi ibn Mas'ud.
مثله عن أبي هريرة
An ruwaito kamar sama daga Abi Huraira cewa Abu Huraira ya ce, ai abin da ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibrilu ne.
أنه قال: رأى جبريل. وأطلق عنه.
Amma fa akwai saɓani daga shi Abu Hurairar, a wata ruwayar ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji.
وقال بإنكار هذا وابتناء رؤيته في الدنيا جماعة من المحدثين والفقهاء والمتكلمين.
Wasu jama'a daga malaman hadisi da malaman fiqhu da malaman ilmul kalami sun tafi akan musun ganin manzo sallallahu alaihi wasallama ga Ubangiji, da cewa ai ba za ta yi ba gaba ɗaya a ce an ga Ubangiji a wannan rayuwa ta duniya.
وعن ابن عباس رضي الله
Amma an karɓo daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji da idanunsa ma, ba wai da zuciya ba. Akwai ganin Ubangiji da zuciya, akwai ganin Ubangiji da idanu. To wannan ana magana ne akan ganin Ubangiji da idanu. Amma ganin Ubangiji ga zuciya daman wannan abu ne da koyaushe masana Allah abin da suke buƙata kenan. Anilna ma al ahbabi ru'ya takallati ilaiha qulubul arifina tusari'u. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu ganinka tare da baki ɗayan masoyanmu, ganinka wanda zukatan masana Allah ke gaggawa zuwa samunsa.
وروى أداء
Ada'u ya ruwaito daga Abdullahi ibn Abbasin cewa a'a, ya gan shi ne amma ba da idanun nasa ba, da zuciyarsa.
عنه أنه رآه عن أبي العالية
An kaba daga Abdul Aliya daga Abdullahi ibn Abbasin cewa ya gan shi da zuciyarsa, ya ga Ubangiji da zuciyarsa har sau biyu.
رآه بفؤاد وذكر ابن إسحاق
Ibn Ishaqa ya ambata cewa Abdullahi ibn Umara ya aika zuwa Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare su.
سأل إلى ابن عباس
Abdullahi ibn Umara dangane da shekaru ya girma Abdullahi ibn Abbasin, amma dangane da kusanci da manzon Allah, Abdullahi ibn Abbasin dan gidan manzo ne, dan amminsa ne, dan amminsa ne. Wato Abdullahi Ibn Umar ya girme shi a shekaru, amma kusaci da manzon Allah da kuma hore ilimai da yawa, ai Abdullahi ibn Abbasin an hore masa yanda dama annabi ya roƙa masa. Shi ma da Abdullahi Ibn Umar yana cikin manyan malaman sahabbai, kuma tsakaninsu a wafati shekara 5 ne. Abdullahi ibn Abbas ne ya fara wafati hijira ta 68, shi kuma bayan nan da shekara 5, wato hijira ta 73, a wata ruwayar ma farkon ta 74 shi Abdullahi Ibn Umar ya yi wafati. To
يسأله
yana tambayarsa, shi Abdullahi Ibn Umar yana tambayar Abdullahi ibn Abbas.
هل رأى محمد ربه؟
Yalla Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji?
قال نعم.
Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce ƙwarai ya gan shi.
والأشهر عنه
Abin da ya fi shura dai daga Abdullahi ibn Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji da idanunsa.
أنه رأى ربه
Ala ra'ayi qaumin ayna Allah jaharatan biha zabnu Abbasin yadinu wa yaqdau, yanda mai wutir ya yake faɗa ko. To an ruwaito wannan daga Abdullahi ibn Abbasin ta hanyoyi masu yawa.
وروي ذلك وقال
Ya ce Abdullahi ibn Abbasin, hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya keɓanci Annabi Musa da cewa an zantar da shi, shi kalimullahi ne. Ya keɓanci Annabi Ibrahim da baɗaɗantaka, ya keɓanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ganin Allah, cewa shi ya ga Ubangiji.
وحجته.
Hujjar Abdullahi ibn Abbasin akan wannan shine faɗin Ubangiji ma kazabal fu'adu ma ra'a. Zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallama ba ta yi musun abin da idanunsa suka gani ba. Ma ra'a basaruhu. Yanzu ƙwace za ku yi jayayya da shi bisa abin da yake gani. Wada kada na ahu. Hakika ya gan shi nazlatan hura wata marra kuma.
قال الماوردي قيل إن الله تعالى
Mawardi ya ce, haka an ce, hakika Ubangiji tabaraka ta'ala ya raba zancensa, zance da shi da kuma ganinsa tsakanin Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ma wa sallama.
ورآه محمد
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji har sau biyu.
وكلمه
Annabi Musa ya yi zance da Allah har sau biyu.
وحكى
Abul Fatin Razi da Abul Lais Samarkandi sun ruwaito hikaya daga Ka'abu.
أبو
Wannan cewa inna Allah qasama kalamahu wa ru'yatahu baina Musa wa Muhammadin ɗin nan cewa tsaka daga Ka'abul Ahbari.
وروى عبد الله الحارث
Abdullahi Haris ya ruwaito ya ce Abdullahi Abbasin ya haɗu da Ka'abu.
قال وابن عباس. قال ابن عباس:
Ashe Abdullahi Abbasin ya ce, amma mu Banu Hashimin muna cewa haƙiƙa Annabi Muhammad ya ga Ubangiji har sau biyu.
أما نحن نقول فكبر كعب
Ka'abu ya ce Allahu Akbar
حتى جاء
har ya zamo duwar watsin da suke wajen suka amsa masa, aka ji suna faɗa tare da shi.
وقال: الله قسم الرؤيا.
Ya ce, hakika Ubangiji ya raba ganinsa da zancensa tsakanin Annabi Muhammad da Annabi Musa.
فكلمه
Annabi Musa ya zantar da Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga Ubangiji da zuciyarsa.
ورآه محمد. وروى
Shariku ya ruwaito daga Abi Zarrin, Allah ya ƙara yadda gare shi, a cikin fassarar wannan aya.
آية قال: النبي
Abu Zarrin ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji.
وكسر
Samarkandi ya hakaito daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi da Rabi ibn Anas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, ka ga Ubangijinka?
وربي أن النبي هل رأيت ربك؟ قال: رأيت.
Ya ce ƙwarai na gan shi da zuciyata, amma ban gan shi da idanuna ba.
وروى مالك
Malik ibn Khamira ya ruwaito daga Mu'azu bin Jabal, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na ga Ubangiji na.
وآل رأيت ربي وذكر كلمة فقال:
Ya ambaci magana ya faɗe ce da ni, ya Muhammadu, fi ma ya tasimul mala'ul ala da aka ce ma kana li min ilmin bil mala'il ala iz yahtasimun, akan menene ne su jama'an nan madaukakiya suke mai da magana tsakaninsu?
على الحديث.
Karanta hadisin.
وأتى عبد الرزاق
Abdulrazzaq ya kaito cewa wato suna yin mai da magana ne tsakaninsu a game da cirar taki zuwa masallaci.
بن حسن
Bawa yana takawa zuwa masallaci, wannan mala'ikun su ce ga ladan da za a rubuta masa, wannan su ce ai ladansa ya fi haka, wannan su ce ya ai ladansa ya fi haka, haka dai suke ta abin nan tsakaninsu. Haka nan kuma wato cika alwala, wajen mutum ya alwala ya cika ta ya yi ta yadda aka ce, ko da wakacin da ake tsananin sanyi ne, kada sanyin ya sa ya yi ta haka haka, a'a za a yi ta yadda aka ce a yi. To shi ma sai ya zama mala'ikun nan wayannan su ce ga ladan da za a rubuta masa, wannan su ce ga ladan da za a bashi. Haka nan kuma suna jayayyar wato ko suna magana tsakaninsu a game da sammako zuwa sallah. Kai sammako zuwa sallah, wannan mala'iku su ce ga ladan da za a bashi, sai wa'annan su ce ai ladan sa ya fi haka. Ba irin yadda yanzu aka fi so ba, sai an kusan ruku'u ma ko an yi ruku'u sannan a ce ai maza a bule ma. Wanda ya je ya saurara ya zamo a gabansa aka yi kabara harama, ai ya samu lada mai yawa, ya samu lada mai yawa. Wa haka Abdurrazzaqi ya haka yato, wato Abdurrazzaqi San'ani, malamin su Imam Ahmad wanda ya wafati 211, ya ruwaito annal Hasana, cewa Hasanul Basri ya kasance yana yin rantsuwa da Allah, wallahi haƙiƙa Annabi Muhammadu ya ga Ubangijinsa.
وأن الحسن بالله وأخاه أبو عمر.
Haka ma Abu Umar Dalamanki ya hakaito daga Ikrimatu.
وحكى بعض المتكلم.
Sashen malaman ilmul kalami sun hakaito wannan maganar daga Abdullahi ibn Mas'ud.
وأبو موسى
Ibn Saka ya hakaito cewa Marwanu ya tambayi Aba Huraira.
على أبا هريرة: هل رأى محمد ربه؟
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangijinsa?
قال: نعم.
Sai Abu Huraira ya ce ƙwarai.
وأخبرنا
Da Kafi ya hakaito daga Ahmad ibn Hanbali cewa Ahmad ibn Hanbali ya ce
أنه قال: أقول بحديث ابن عباس.
ni na tafi akan abin da hadisin Abdullahi ibn Abbas ya kunsa cewa manzon Allah ya ga Ubangiji da idanunsa.
أراه.
Ra'ahu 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 ya ta faɗa tankada na fasuhu, hannun fashinsa ya ɗauke, na fasuhu ne ba nafsu ba ne, na fasuhu da fata harfa. To ya ne na fasa Ahmad yana nufin numfashin shi Ahmad ibn Hanbali.
وقال أبو عمر: قال أحمد
Abu Umar ya faɗa wato Abu Umar ibn Abdul Barri, malamin nan babba cikin Malikawa man masani ƙwarai da ilimin hadisi da wasu ilimin. Ya ce Ahmad ibn Hanbali ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji da zuciyarsa, amma kuma ya tage daga ya ce ya za a iya ganin Allah a nan duniya bil absar, da idanu.
أو بقلبه سكن. وقال سعيد: لا أقول
Sai Ibn Jubairin ya ce ni zan yi tawakkufi, ba zan ce ya gan shi ba, ba zan ce kuma bai gan shi.
لا لم ير.
Ba.
وقد اختلف آية
Hakika an yi saɓani game da tawilin wannan aya daga Abdullahi ibn Abbas da Ikrimatu da Hassan al-Basri da Abdullahi ibn Mas'ud.
ابن عباس كلمة حسن ووكي عنه
An hakaito daga Abdullahi ibn Abbas da Ikrima cewa manzon Allah ya ga Ubangiji da zuciyarsa.
وعن الحسن
Shine ma'anar ayar, wato wala qarra ma kazaba fu'adu ma ra'a fatumarunahu ala ma yara. An karbo daga Hassan da Abdullahi ibn Mas'ud cewa a'a, ayar tana nufin manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu.
وأتى
Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbalin ya hakaito daga mahaifinsa cewa mahaifin nasa, wato Imamu Ahmad, ya ce ya gan shi.
أنه قال رآه عن ابن
An karbo daga Ibn Ada'in a fassarar faɗin Ubangiji alam na shira laka sadar, ashe ba mu yalwata ma zuciyarka ba?
قال
Yace ya yalwata zuciyar manzo ga ganin Allah.
فشرع.
Ya yalwata zuciyar Annabi Musa ga jin zancen Allah.
قال أبو الحسن
Abul Hassani Ali ibn Ismail al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wato shugaban ilmul kalami, wanda shi ne Ibn Ashir yake nufi da ya ce fi aqdil ash'ari wa fiqh maliki wa fi dariqatil junayd saliki.
رضي الله عنه من
Shi Abul Hasan al-Ash'ari, malamai da yawa na tarihi sun ce ya wafati ne hijira ta 324, 324, jika ne ga Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzon Allah. Wa jama'atu min ashabi, haka na wasu jama'a daga sahabban Abul Hasan al-Ash'ari sun ce
أنه رأى الله تعالى ببصره.
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Ubangiji da ganinsa da idanun da ke kansa, ba idanun zuciya ba.
قال
Abul Hasan al-Ash'ari ya ce, duk wata mu'jiza da aka ba da ita ga wani annabi daga annabawa alaihi salamu,
كل آية قد أوتي مثلها نبي
to hakika ai an ba da kamarta ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
وخص من بينه
Sannan kuma aka keɓance shi daga cikinsu da fifita shi da ganin Allah.
ووقف بعض
Sashen malamanmu sun yi tawakkufi a wannan, ya ce, ba wani dalili a fili akan haka, ja'izun an ya kuna, sai dai abu ne wanda yake mai kyau a ce ya afku.
وقال ليس عليه دليل ولكنه قال القاضي
Alƙali Abul Farle, Allah ya masa gam da katare, ce,
الحق الذي لم ترى به
maganar da take gaskiya wadda ba kokonto a ciki, cewa ganin Ubangiji Subhanahu wata'ala a nan duniya a bace wadda take mai yiwuwa ta fuskar hankali, tunda dai Allah samamme ne.
أن رؤيته تعالى
Fallahu mawjudun wa ma bihim tira, wa kullu mawjudin yasihu an yura.
وليس في الأبد ما يريدها.
Ba wani dalili ta fuskar hankali da zai kore yiwuwar ganin Allah a duniya.
والدليل على جوازها
Babban dalili ma bisa cewa ai ta yiwu a ga Allah a nan duniya ta fuskar shi'a nassi kuma shine roƙon Annabi Musa cewa rabbi arini anzur ilaika.
سؤال موسى ومحال أن يجهل
Abu ne ko wanda ba zai taɓa yiwuwa ba a ce annabi na Allah bai san abin da yake ja'izi ga Allah ba, wa ma la yajuzu alai, bai san kuma abin da ba ja'izi ba ne a hakkin Allah. Ai annabin Allah ya ɗaukaka daga wannan, musamman kuma kamar Annabi Musa wanda yana cikin ulul azmi ma.
بل لم يسأل إلا ذلك
Bari Annabi Musa bai roƙa ba sai abin da yake mai yiwuwa, abin da yake ja'izi ne, ba abu ba ne wanda yake ya koru.
ولكن وقوعه
Sai dai afkuwar haka da ganinsa minal gaibi, yana daga gaibi wanda ba wanda ya sani sai ko wanda Allah ya sanar da shi.
الذي لا يعلمه قال له
Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce da Annabi Musa, kai baka da ikon ka ganni.
أبدا تدريك.
Sai ai kai ba za ka sami ikon ganina ba, ba za ka iya jurewa ganina ba. Sannan ya kawo masa, ya saba masa misali da abin da yake ya fi ƙarfi daga ginin Annabi Musa, abin da yake ya fi tabbata shine dutse.
كل هذا
Baki ɗayan wannan babu a cikinsa abin da ya kore ganin Ubangiji a nan duniya.
بل فيه جواز
Bari a cikin duk wannan da aka kawo akwai nuna cewa ganin Allah a duniya abu ne mai yiwuwa alal jumlati a gaba ɗaya.
ليس في الشرع دليل
Ba wani dalili wanda yake yanke a shari'a bisa koruwar ganin Allah a duniya, ko cewa abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba.
كل موجود
Dan duk abin da yake Samamme a gan shi abu ne mai yiwuwa, ba ba ne wanda yake ya koru.
ولا حجة.
Ba hujja ga wanda ya kafa dalili bisa cewa ba za ta yi a ga Allah ba da faɗin Allah la turku labsaru.
لاختلاف التأويلات.
Domin fassarori sun bambanta a wannan ayar.
وإذ ليس الحديث
Ya katare kaulu man qala fid dunyal istihalata.
والاستهانة.
Domin maganar wanda ya ce a nan duniya an ga Allah haka ɗin bai.
Ya koru ba.
وقد استدل بعضهم
Hakika wasu malaman sun kafa hujja da wannan ayar la tudriku absaru ɗin nan ta suratul an'am ko da ita kanta bisa cewa ai zai yiwu a ga Allah.
وعدم استحالة.
Da cewa ganin Allah ba abu ba ne wanda yake ya koru a gaba ɗaya.
وقد قيل
Wasu suka ce ma'ana kuffari gannan kafirai ba sa iya riskar Allah.
قيل لا
Wasu suka ce ma'anar la tudriku absaru la tuhidu bihi, ba sa iya kewayewa da shi.
وهو قول ابن عباس.
Shine abin da Abdullahi Abbasin ya tafi a kai.
وقد قيل
Wasu suka ce ma'anar la tudriku absaru, wato gannan ba sa iya riskarsa, sai dai su masu gannan su kai ga ganin Allah.
وكل هذه
Dukkan wannan fassarori ba ɗaya daga ciki da ta hukunta hannuwar ganin Allah ko zamo wata abu wanda yake ya koru.
لا تقتل وكذا
Hakanan wanda suka tafi akan cewa ba za ta yi a ga Allah ba a duniya ba su da hujja a cikin faɗin Allah da ya ce lanta rani, ba za ka ganni ba.
وقوله
Ko faɗin Annabi Musa tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka ya Ubangiji daga roƙonka abin da baka bani ba.
بما قدم.
Saboda abin da muka gabatar a baya cewa dan an ce Allah ana iya ganinsa ai ba ya hukunta cewa kowa ya iya ganinsa ko a kowane lokaci ba. A'a, ta yiwu lokacin ganin nasa daban ko kuma ba kowa ne yake iyawa ba.
ولأنها ليست على
Domin ma kuma ai ayar bata zo bisa umumi ba, ba cewa aka yi lan ura ba. Idan da cewa aka yi lan ura sai a ce to Allah ya ce ba inda za a yi a gan shi, kaga kenan ya kore ganinsa daga kowa. Amma wannan ana magana ne kan Annabi Musa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam.
ولأن من قال ما معناها
Lan tarani fid duniya, sai dan kuma cewa wanda ya ce ma'anar wannan ayar ba za ka iya gani na ba a nan duniya, ai fassara ce ya kawo.
إنما هو تاء. وأيضا
Kuma ba wai nassin ayar ba ne, a'a tawili ne na aya. Wa ayran kuma falasa fi nassul imtina'i, babu a cikin wannan ayar ko ma shi kansa fassarar tasa bayani a fili akan cewa ganin Allah abu ne wanda yake ba zai yiwu ba.
وإنما جاء فيها الجمهور
Ita wannan aya ta zo ne a haƙƙin Annabi Musa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam.
وحيث تدرك التاوي
Inda yake duk a iya samun fassarori daban-daban su iya zuwa ga magana, yiwuwa iri daban-daban sa iya zuwa akan magana, to a ce za a yanke ba daidai ba ne, ba tafarki zuwa a ce za a fassara fassara wadda take yanke.
يتسلط به ليس للفتح إليه. وقوله تبت إليه
Faɗin Annabi Musa na tuba zuwa gare ka ya Ubangiji, ai yana nufin na tuba gare ka daga roƙe ka abin da baka kaddara gare ni ba.
وقد قال أبو بكر
Hakika Bakar Huzali ya ce a cikin faɗinsa a faɗin Ubangiji lan tarani,
ليس لبشر أن يريد أن ينظر إلي في
ba wani mutumin da yake da ikon ya ga Allah a duniya.
وأنه من نظر إلي
Mata cewa duk wanda ya dubi Allah sai ya mutu.
وقد رأيت ببعض السلف
Hakika na gani ga sashen magabata da malaman da suka zo daga baya maganar da ma'anarta ba lafazin zan kawo ba, zan kawo ma'anan ne.
أن رؤيته
Cewa ganin Allah a duniya abu ne wanda ba zai yiwu ba.
إلى بتركيب أهل الدنيا
Saboda irin tsarin halittar mutanen duniya tana da rauni da ƙarfinsu, da zamawar halittar tasu mai sassauyawa ce ta fuskar bijirar haka, don wato zama wata bijira ce mai bijira ce ga aibobi da ƙarewa.
وقواه وكونها مرضا والفناء ولم تكن
Wannan ne yasa ba su da ikon ganin Allah.
فإذا كان العالم
Lokacin da aka zamo a lahira, aka sake tsarin halittar bayi wata tsari daban, aka azurta musu ƙarfi wanda yake tabbatacce wanzajjiya, wanda yake wata ma'anwar absarihim, Ubangiji ya cika haskake-haskaken ganinsu da zukatansu, kawu biha, sai su samu ƙarfi da haka bisa ganin Allah.
يشبه ورزقه وأتم أحسن وقلوب. نعم. وقد رأيت نارها.
Alƙali Iyad ce na ga kamar wannan magana ma an dangana ta ga Imamu Malik ɗan Anas, Allah ji kansa.
قال
Imam Malik ya ce ba za a ga Allah ba a duniya Ko ba ga Allah ba a duniya dan ko Allah wanzajje ne.
في الدنيا أنه ولا يرى الباقي بالباقي.
Ba a ganin wanzajje ko da abin da yake ƙararre.
فإذا كان في الآخرة هو أبصار
Idan lahira ta zo, aka azarta wa bayi ganne wanda suke wanzazzu wanda ba karewa za su yi ba, to sannan sai a ga wanzajje da gaba wadda take wanzajjiya an nufi wanzuwarta, wato sai a ga baƙi wujuban da baƙi jawaza.
هي الباقي بالباقي. وهذا
Wannan magana ce wadda take kyakkyawa mai daɗi, amma dai gaba ɗaya maganar nan ka a ɗauka cewa ta ƙunshi dalili bisa koruwar ganin Allah.
بديع وليس فيه دليل إلا من حيث
Sai ko dangane da cewa shi iko na mutum yana da rauni daga ganin Allah.
فإذا صورنا
Shi yasa kenan ashe da Allah zai ba da ƙarfi ga wanda ya so daga bayinsa, ya ba shi iko bisa ɗaukan nauye-nauyen ganin nasa, sai ya zamo ganin bai hannu ba a haƙƙinsa.
وقد تقدم ذكر
Hakika abin da aka ambata a game da ƙarfin ganin Annabi Musa da ƙarfin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabata gare mu a baya.
ونفوذ
Da zarcewar riskarsu ta fuskar ƙarfi da Allah ya ba su, da Allah ya musu baiwa da ita, don su riski abin da suka riska, don su ga abin da suka gani.
ذلك حكاه ورؤيته والله
Allah shi ne masani. Wa qad zakara al-qari Abubakar, hakika al-qari Abubakar ya ambata a tsakiyar amsoshin da ya bayar daga wannan ayoyin, ya ambaci abin da ma'anarsa cewa Annabi Musa alaihi salamu Allah ya ga Ubangiji, wannan ne yasa ya faɗi su yana sumamme.
معناه ولذلك وأن الجبل رأى ربه
Cewa dutsen nan ya ga Ubangiji sai ya zama madkuka abin dandakewa, saboda ya ga Allah da wata riska da Allah ya halicci wannan riskar gare shi.
واستنبط ذلك
Min qaulihi ya fuffugo wannan daga faɗin Ubangiji walakin zur ilal jabali wallahu a'lamu, Allah shine masani. Sai dai ka dubi dutsen, in ka ga dutsen ya ci gaba da zama inda yake to kai ma kana da ikon gani na.
ثم قال
Sannan kuma daga baya Ubangiji ya ce yayin da Ubangiji ya tajalli ga dutse sai ya sanya dutsen ya zamo abin dandakewa.
الجبل
Wa harra Musa sai kan Annabi Musa ya faɗi yana sumamme.
وتجليه للجبل
Tajallin Ubangiji ga dutse shine bayyanarsa gare shi har sai da dutsen ya gan shi.
وظهوره له حتى
Dan ala hazal qawli bisa wannan fassarar.
قال جعفر بن محمد
Ja'far ibn Muhammadin Ja'far Sadiq ya faɗa
شغله بالجبل
ya shagaltar da shi da dutse har ya masa tajalli.
فلولا ذلك
Idan ba don haka ba,
مات سيفا بلا إقامة
da lama da sai Annabi Musa ya mutu mutuwa ta haƙiƙa wato da ya suma ɗin ba tare da ya farka ba.
لمات. وقوله هذا يدل على أن موسى رآه.
Ya faɗinsa wannan ya shiryar da mu bisa cewa Annabi Musa ya ga Ubangiji.
وقد وقع لبعض المفسرين
Da haƙiƙa ya afku ga sashen malaman tafsiri game da wannan dutsen cewa dutsen ya ga Ubangiji.
أنه رآه وبرؤية الجبل له استدل
Mun ƙala bi ru'yati Muhammadin nabiyina
صلى الله عليه وسلم.
wanda ya tafi akan cewa Annabi Muhammad annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya ga Ubangiji ya kafa dalili da ganin dutsen ga Allah.
إذ جعله دليلا
Dan ya sanya ganin dutsen ga Allah dalili bisa halaccin a ga Ubangiji.
لا مرية في الجواز.
Ba kokonto a cikin halaccin ganin Ubangijin.
إذ ليس في الآيات نص في
Dan ba wani nassi wanda ya zo a cikin ba za ta yi a ga Allah ba a cikin ayoyin nan. Ba wata magana yanke da take nuna cewa ba za ta yi a ga Allah ba a cikin ayoyin nan. To alhamdulillah ko mu tashi amma wujubuhu li nabiyina.
Ni a bayana bana ganin zan bar wani abu da yafi girma a wajena bayan ka in ba ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. In ban da ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ni da wani abin da yafi ka girma a gurina.
إن علي دينا.
Ce to akwai bashi a kaina, faƙari kai ƙoƙari ka biya min shi.
واستوص بأخواتك خيرا.
Eh, akwai ƴan uwanka mata, su kuma kai ƙoƙari ka yi musu wasiya da alkhairi.
فأصبحنا.
Sai muka wayi gari.
وكان أول
Qatilin, sai ya kasance ko shine farkon wanda aka fara kashewa.
ودفنت معه آخر.
Sai a cikin kabarinsa sai na binne shi tare da waɗansu waɗanda su ma sun yi shahada.
ثم لم تجب نفسي أن أتركه مع آخر.
Sannan bayan nan sai ya zama na raina tana kai kawo akan haɗa shin da ne da waɗansu a cikin kabari, don haka ban samu nutsuwar cewa na bar shi tare da su ba.
فاستخرجته بعد 6 أشهر.
Bayan wata 6 sai na fitar da shi daga kabarin.
فإذا هو كيوم
Ka yaumi wara'atuhu, sai gashi kamar ranar da na saka shi a kabarin. Gaira uzunihi, sai ko kunnensa wanda dama tun a filin yaƙin an samu kunnensa.
فجعلته في قبر على حدة.
Sai na sanya shi a wani kabarin shi kadai ne masa nasa kabarin.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أنس رضي الله عنه
An karɓo daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara masa yadda,
أن رجلين من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم
cewa je waɗansu mazaje daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, mazaje guda biyu,
خرجا من عند النبي صلى الله عليه وسلم
sun fito daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata dare wacce take mai duhu.
في ليلة مظلمة. ومعهما مثل المصباحين.
Sai gashi tare da su akwai tamkar waɗansu fitilu guda biyu, wato suna haska musu gabansu, ba kuma fitilun ba ne a gaba da su.
بين أيديهم. فلما افترقا
Yayin da suka rabu, da suka zo marabar hanya za su rabu, kowa zai kama nasa hanyar, ma kulli wahidin minhuma, sai ya zamana wannan hasken dai nan mai kamar fitilar ya tafi tare da kowane ɗayansu kuma.
سار مع واحد حتى أتى أهله.
Kowanne har ya isa gidansa.
رواه البخاري.
Bukhari ya ruwaito wannan hadisin min ɗuriƙin, ba daga hanya ɗaya ba, ta hanyoyi da yawa Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وفي بعضها
A cikin sashen ruwayar da ya yi cewa waɗansu mazaje guda biyu, su waɗannan mazajen guda biyu to Usaid ibn Hudairin ne wa Abbad ibn Bishr, da Abbad ibn Bishr radiyallahu anhuma.
أن الرجلين سيد بشر. وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika waɗansu jama'a guda 10, ya aika su guri da ake ce masa Ainu don su kai wato hari gurin, sariya ya aika.
قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عينا سرية.
Yakin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai fita ba shi ake kira sariya.
وأمر عليهم عاصم بن ثابت
Ya sanya Amir dan Sabitul Ansari shine shugaban wannan tafiyar.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda gare shi.
فانطلقوا حتى كانوا
Sai suka tafi hatta iza kanu bil hada'ati, har yayin da suka kasance a wani guri da ake ce masa hada'atu.
بين عسفان ومكة.
Shi wannan hada'atun yana tsakanin garin Usfana da Makka.
ذكر
Lihayin, sai aka ambace su ga waɗansu dangi, aka gaya wasu dangi cewar ga sunan su dangin daga Banu Huzaili ne.
يقال لهم.
Ana ce da su Banu Lihiyana, sunansu kenan. Fa nafaru lahum, sai suka tattaru gare su bi qaribin min mi'ati rajulin, kusa da mutum 100, su mutum 10 ne aka aika, amma sai suka yi musu taron dangi kamar na mutum 100 waɗanda suke gwanayen harbi.
رام. فاقتصوا آثارهم.
Suka ringa bin gurabunsu, suka bi su a baya.
فلما أحس بهم عاصم
Yayin da Asimu ya sani da zuwansu, Asimu da shi da abokansa suka san ga sunan sun biyo su, laja'u ila mawri'in, sai suka fake zuwa wani guri.
لجسوا فأحاط بهم القوم.
Sai mutanen suka riske su, suka kewaye da su, suka kewaye su a gurin.
فقالوا:
Sai suka ce da su inzulu, ku sakko, faɗu bi aidikum, faɗu bi aidikum, ku kawo abubuwan da suke hannunku, wato ku zo ku kawo aka ku kawo kanku da kanku.
أحدا.
Lakum walakumul ahada wal misaqu, za mu ba ku alƙawari, za mu amintar da ku. Allah na qatula minkum ahadan, ba za mu kashe ko ɗaya daga cikin ku ba, in dai kun kawo mana kanku a bisa sharaɗin da za mu ba ku, to ba za mu kashe ko ɗaya ba daga cikin ku.
قال عاصم بن ثابت:
Asimu ɗan Sabitu shi sai ya ce, ayyuhal qaumu, ya ku waɗannan mutane, amma kun gani, fala anzilu ala zimmati kafirin, ni kan ba wani alƙawarin kafiri da zan sauka a kansa.
أما اللهم أخبرنا نبيك.
Allah ka ba wa Annabinka labari sallallahu alaihi wasallama, ni fa ga halin da nake ciki, ni ba zan sauka a cikin ahadin wani kafiri ba.
فرموهم بالنبل.
Da haka sai suka harbe su da kibiya.
فقتلوا عاصما.
A nan take suka kashe Asimu.
ونزل إليهم ثلاثة نفر.
Sai daga cikinsu mutum uku suka sauko a bisa wannan alkawarin nasu da wannan wato amintarwar tasu.
والميثاق. منهم خبيب.
Yana daga cikin wannan mutane uku akwai Hubaibu.
زيد بن ثابت.
Wa Zaidu bin Dasinati da Zaidu dan Dasinata, wa rajulun akhara, da kuma wani mutum wato na cikon uku.
فلما
Falan mastamakkanu minhum, yayin da suka sami iko a kansu, Autara isihim, sai suka kwance tsirkiyar a bakan nasu, wannan tsirkiyar ta harbi ta jikin baka sai suka kwance ta, faraba duhum, sai suka daure su da ita.
أدلقوا. قال الرجل قال
Qala rajul salisu, shi mutumin na uku wanda ba ambaci sunansa ba sai ya ce: Haza awwalul gadar, wallahi wallahi wannan shine farkon yaudara.
هذا أول. لا أصحابكم.
Da saboda haka wallahi ba zan bi ku ba.
إنني بهؤلاء أسوة.
Lalle kan ni ina da koyi da waɗancan da kuka kashe, waɗancan da kuka kashe, to ni ma da su zan yi koyi. Yuridul qatla, yana nufin waɗannan kasassun shi ma ya fi so ya shiga cikin su.
فجروه.
Sai suka jawo shi, wa alaju, suka bashi wahala.
فأبى أن يسحبهم.
Sai ya ƙi ya bi su.
فقتلوه.
Su da haka sai suka kashe shi.
وانطلقوا بخبيب.
Sai amma suka tafi da shi Hubaibu.
وزيد بن الدم
Dasinata, da Zaidu dan Dasinata suka tafi da su.
حتى باعوهما بمكة.
Da suka je sai suka sai da su a Makka.
بعد وقت.
Waqati Badarin, bayan wato an yi kafsawan Badar.
فابتاع بن الحارث بن عامر بن نوفل بن عبد مناف.
Sai a Banul Haris bin Amir bin Naufali su ne suka sai bin Abdul Manafi su ne suka sai Hubaibu.
وكان خبيب هو قتل الحارث بن حارثة.
Tun da can kuwa ranar Badar shi Hubaibu shine ya kashe wato Harisu.
فلبس خبيب.
Wancan Harisun wanda ake musu laƙabi da cewa su Banul Harisu ne. To shi Hubaibu dama shine ya kashe shi ranar Badar.
فلبس خبيب عندهم.
Don haka sai shi Hubaibu ya zauna a gurinsu yana abin riba cewa
حتى أجمعوا على قتله.
Har ma dai daga baya suka yi shawara cewar su kashe shi kawai.
فاستعار من بعض بنات الحارث.
Musa sai wata daga cikin su Banul Harisin wato ta nemi a bata aran wato aska, Musa aska.
يستجد بها.
Da ake fikewa da ita, wato wannan askan mai kaifi ce, ana fike abubuwa da ita. Fa aratu, ta arota. Bunayyun laha, tana da wani yaro, shi yaron sai ya rarrafa, wahiya gafilatun, tana cikin aikace aikacenta, hatta ata, har ya zo wa wannan, wato har ya zo wajen Hubaibu, ya ɗauko wannan wuƙa ya zo wajen Hubaibu. Fa wajadarhu mujlisahu ala fahizihi, da ta zo sai ta samu, tunda shi Hubaibu ya san ga suna shawara za su kashe shi, kaga wani ne.